Ya ce assalamu alaikum daga ɗalibinka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam dan Allah suwa ne alƙur'aniyun, kuma menene aƙidarsu, kuma aƙidar mai kyau ce? Idan ba mai kyau ba ce, mai malam zai ce a kanta? Saƙo daga ɗalibinka matashin ɗalibi. To aƙidar ƙur'aniyun aƙida ce ɓatacciyar aƙida, wanda abin da take nufi shine wanda ya ce shi ya yadda da ƙur'ani kaɗai bai yadda da hadisi ba. Sukan aibata hadisan annabi da zage-zage da cin mutunci. Za ka ga cikin abubuwan da wancanan ka yi ta yi a garin nan, cikin manya-manyan magoyan bayansa in kuna bibiya akwai su nan 'yan aƙidar ƙur'aniyun, domin kusan wani aiki daga cikin ayyukansu yake yi. Duk da shi bai fito kai tsaye ya ce bai yadda da hadisai ba, amma sharar fage ne na rusa hadisan, domin ƙoƙari yake ya sa wa mutane shakka akan hadisai, ta yadda kowane shashasha yana zaune zai iya cewa hadisi kaza ni ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda ba. Kuma abin da zai baka mamaki sai ya rinka kawo irin abin da arna suke kawowa na tuhuma su kuma game da Qur'ani. Idan ka ce abu kaza shi yasa baka yadda da hadisi ba, to ai arna ma irin wannan suka kafa hujja da shi, su kuma suka ce basu yadda ma da Qur'anin ba. An gane ko? To sannan aqida ce wacce take duk da a zahiri wani zai ji to me laifin su, ai sun ce sun yadda da Qur'ani. Uba wal asbaqa min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu. Sai Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahum Allahu huwas samiul alim. Ku yi dungurungun ku ce kun yi imani da dukkan annabawa da dukkan na zalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Ubangiji ya ce waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa yaquluna suna cewa nu'minu bi ba'din, mu mun yi imani da sashi, wa nakfuru bi ba'din, ba mu yadda da sashi ba. Ubangiji madaukin sarki cewa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila, so suke saraba kafa, su raba maka hankali, ka kasa ce musu arna, saboda kana jin to ai wasun su ma alarammomi ne, ai wasun su ma sun haddace Qur'ani. Kada wannan ya maka shayi, duk hadda Qur'anin mutum in bai yadda da manzo Allah ba arne ne shi. Ya haddace ne Qur'anin ya zama hujja a kansa ba hujja gare shi ba, domin manzo Allah ya fayyace mana komai, mu kar muke ganin komai. Alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani ɗayan biyu ne, ko kai imani da shi ya goyi bayanka, ko ka kafirce masa Allah ya kafa maka hujja da shi ya ƙona ka. Wannan haka za a yi. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ulaika humul kafiruna haqqa, kai wannan su ne ma tsantsar kafirai, original copy, kafirci da me? Da hujja. Domin arnan da bai san ayar da ta ce ai imani da annabi ba, kuma duk da haka ya kafircewa annabi, yayi arnanci. Amma arnan da ya san ayan ma da ta ce ai imani da annabi, ai imani da duk abin da ya faɗa, baya faɗan son zuciya, kuma ya zo ya kafirce mata, wannan kafircinsa ya fi na wancan. Ubangiji a cikin Qur'ani ya tabbatar da ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saƙon Qur'ani da kuma hikima. Ubangiji madaukakin sarki ce wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah ya saukar maka da littafi. Littafi kan ko shakka babu shine me? Qur'ani. Alif lam mim zalikal kitab, kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi, kitabun anzalnahu ilayka fala yakun fi sadrika harajun. Duk Qur'ani ake nufi. Wa hadha dhikrun anzalnahu. To sai kuma Allah ya ce wal hikma, Allah ya saukar da hikima. Kuma hikimar da ita ce kitab da wada tafsiri. Ka taba jin an ce na sha fura, fura dai? A'a. Sai dai na sha fura da wani abu, amma in fura ka sha babu buƙatar ai adafi, domin ka'idar larabci tana cewa al'adafu yufidul mughayara. Shi yasa malaman musulunci kaf suka yi ijma'i, duk inda kalmar kitabu ta zo da hikima a waje guda a Qur'ani, to kitabu Qur'anin ake nufi, hikima kuma hadisi ake nufi.
Allah ya ce mun saukar maka da littafi kuma mun saukar maka da hikima, mun sanar da kai abin da baka kasance ka san shi ba. Lalle falalar Allah tana da girma a gare ka. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kaga hikima sunna ake nufi. Yusabbihu lillahi ma fis samawati ma fil ardi al malik al quddus al aziz al Hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kuma hikima ba manzo Allah kadai aka ba ba, duk annabawa suna da hikima. Hikimar shine bayanin da suke na a fahimci littafin da Allah ya turo su da shi, kuma daman Allah ya ɗora musu nauyin su yi sharhin littafinsa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da littafi dan kai wa mutane bayani. To idan ka ce littafin shine Qur'ani, to shi kuma bayanin yana ina? Kuma Allah ya ce ayi bayani, zai ce masa yi ne ba zai ba ko bai ba? To ina bayanin? Sai ka ce ba bayanin. Ya kaga ka ƙaryata wannan daga cikin aya. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. To da wannan darkaniya ce mota a randa, bankaura ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bari in karanta mana hadisin da ya ishara zuwa ga samuwar waɗannan irin mutane a ƙarshen zamani. Ina so in kawo mana hadisin ne kai tsaye daga littafi. Hadisi ya zo daga Miqdam al-Kindi, Allah wa alihi wa sallama ya ce, ala inni utitul alkitaba wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara ku ji, ni an bani littafi shine Qur'ani da irinsa a tare da shi. Irinsa shine sunna, domin duk abin da Qur'ani ya ce a yi dole a yi, haka duk abin da hadisi ingantacce ya ce a yi dole a yi, duk abin da Qur'ani ya ce kar a yi dole a bari, duk abin da hadisi ingantacce ya ce kar a yi dole a bari. Da haka mithluhu ma'ahu ana nufin fit tahlili wa tahrim, irinsa tare da shi wajen ƙarfin halattawa da kuma ƙarfin haramtawa. Manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, ni fa an bani qur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. Ala, ku saurara ku ji, yushiku rajulun, ya kusanta wani mutum, yathni shi'abana ala arikatihi, shaba'ana ala arikatihi, yanthani wanda zaka gan shi ya harɗe, shaba'ana ya ci ya koshi, ala arikatihi akan karagarsa, ya kulu kaji yana cewa alaikum bil qur'ani, ku dai ku riko da qur'ani. Ma'ana za a so wani zamani da zaka ga mutum ba kowan kowa ba, kawai ya ci ya koshi yana zaune ko a bukarsa ko a ɗakinsa ko a kan kujerarsa ya harɗe kafa, ya rinka da'awar yana ce da mutane alaikum bil qur'ani, ku riko da qur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu, duk abin da kuka samu a cikin qur'ani na halal shi kadai ne halal, wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, duk abin da kuka samu a cikin qur'ani na haram shi kadai ne haram. Ala, ku saurara ku ji, la yahillu lakum lahmul himari al ahli. Manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, cin naman jakin gida haramun ne. To a ina qur'ani ya haramta cin naman jakin gida? Yanzu misali ma tukuna, ko kuma bari in gama hadisan sannan sai in mana sharhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala kulli dhi nabin min as-siba, dukkan wata dabba mai fiƙa cikin dabbobin ƙasa cin ta haramun ne.
Duk dabbar da take da fiƙa, wannan formula ce annabi ya bayar. Ina masu cewa mage cinta makaruhi ne? Me zancen makaruhi? Ƙarya ne, haramun ne, fiƙa ce da ita. Waye mai cewa cin gafiya makaruhi? Me zancen makaruhi? Ƙarya ne, haramun ce cin gafiya saboda tana da fiƙa. Duk dabba mai fiƙa formula annabi ya bayar a dabbobin ƙasa, cinta haramun ne. Sannan manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, wala luqtatun min mali mu'ahadin, ba a tsuntuwar dukiyar kafiri abokin zaman lafiya wanda aka yarjejeniyar zaman lafiya da shi, ba a tsintar dukiyarsa, illa ay yastaghniya anha sahibuha, sai dai in shi da kansa ne yar sai ka ɗauka. Wa man nazala bi qaumin, duk wanda ya sauka a garin wasu mutane, fa alaihim ay yaqiruhu, dole ne su yi masa garar baki. Fa in lam yaqiruhu, in suka ki masa garar baki, bashi masauki, falahu ay yaqibuhum bimisli qirahum, ba laifi ba ne in ya ɗiba daga dukiyarsu gwargwadon abin da ya cancanta su yi masa na garar bakin wanda ba su yi masa ba. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, yana cikin Mirqatul Mafati, sharhun Mishkatul Masabih. Al-Imam Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Darimi a cikin Sunan ya fitar da shi, duk ga lambobin su. Ibn Majah ya fitar da shi, duk ga sunan. Abu Dawud ga sunan, gashi nan. Bukhari ya fitar da shi a cikin, kuma Ibn Hibban ya ce hadisi ne ingantacce, haka ma Imam al-Hakim. Sannan yana da shaidu masu yawa cikin hadisai ingantattu. Bari in ƙara mana hadisi ƙwaya ɗaya. Hadisin Uyaina ɗan Abi Rafi, daga babansa Abu Rafi maula Rasulillah, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi, kada in samu ɗayanku ya harɗe ƙafa akan karagarsa ko kujerarsa ko akan teburinsa, ya atihi al'amru min amri, ana gaya masa wani umarni da na bayar cikin hadisi, mimma amartu bihi, wanda na yi umarni da shi, aw nahaitu anhu, ko ne hani, fa yaqulu, sai ce, la nadari ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu, sai ce mu ba ruwan mu, abin da Qur'ani ya zo kawai da shi za mu yi aiki. To manzo Allah ce ahir, kar in samu wani yayi wannan kasassabar a cikin ku. Kaga wannan duk ishara ce na cewa za a samu wannan mummuna aqida za ta zo a ƙarshen zamani. Irin waɗannan mutane zaka sha mamaki akan tunaninsu. Sun ce su ba su yadda da hadisi ba, ba su yadda annabi ya faɗi wata magana ba. To abin tambaya shine, shi annabin nan kurma ne? Zai yiwu ya zo bai taɓa cewa komai ba? Kawai zuwa ya danka ƙur'anin ya koma? To ai koyaya in dai ya faɗi wata magana, wannan maganar ita ce me? Hadisin. Kun yadda ƙur'anin nan ba zuwa aka yi aka ba ku shi hannu da hannu ba, wani ne ya ji daga wani, ya ji daga wani, ya ji daga wani, har ya zo wajen ku. To kuma kun karɓi saƙon amma ba ku yarda da 'yan saƙon ba. An wani irin hauka ce. In ka tambaye su to ya za a yi sallah, tunda Qur'ani dai duk ya yi sallah, amma bai karantar da mu yadda za a yi ta ba a aikace. Manzo Allah ne a hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, sai ce wa a'a, ai sallah dama an gaje ta iyaye da kakanni, yadda ake haka ne. To waye ya nuna maka cewa yadda ake yin ta din a yanzu haka ake yin ta a da? Ai hadisi ne kawai zai raba gaddama, hadisi ne kawai zai raba gaddama. Nawa ne abin da aka gada daga iyaye da kakanni amma tsawon zamani yasa da aka caccanja shi? Ya aka yi ka yadda da cewa sallar da muke yi a yau ita ce irin wacce annabi ya yi? Hadisai ne suka nuna mana. Kuma akwai abubuwa da yawa da Qur'ani ya ce a yi, bai fassara yadda za a yi ba, sunna ita ta zo ta fassara. Yanzu aikin haji, Qur'ani kawai ta yi aikin haji, amma fashin bakin yadda za a yi aikin haji manzo Allah shi ya fayyace. Dawafi yadda za a yi da adadin da za a yi, Qur'ani dai ya ce a yi dawafi, amma ya faɗi adadi? Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, amma bai faɗi adadi ba. Sa'ayi baina safa wal marwa, Qur'ani ya faɗa, ya ce a inna safa wal marwa min sha'airillah, faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima. Kalmar dawafi ita Qur'ani ya faɗa a wajen sa'ayi, ita ya faɗa a wajen Ka'aba, amma kai ka san yadda ake yin su daban-daban. Sa'ayi daban, dawafi daban. Dawafi kewaye Ka'aba ne, amma shi kuwa sa'ayi hawa dutse da sauka ne. Amma Qur'ani dawafi ya kira wancan, dawafi ya kira wannan. Me yasa ka raba su? Abubuwa da yawa zai baka mamaki. Wani malami mai hikima a Sudan, wani malami mai hikima a Sudan, wani ɗan Ƙur'ani ya zo zai tattauna da shi. Shi kuma kafin ɗan Ƙur'ani ɗin ya zo sai ya sa aka yi musu farfesun kifi.
Sai da ɗan ƙur'aniyun ɗin ya zo sai ce alaga ta walan, kafin mu tattauna mu ɗan ci abinci. Ya tsaya ya ci kifi ya kat. Ana gama cin kifi malamin ya yi watsi da shi, ko kula shi ma, aka ci gaba da hira. Ya ce alaga ta malam, ni da na zo mi muƙabala. Ya ce ai muƙabala ta ƙare, wace muƙabala zan da kai ka ci mushe? Waye yanka maka kifin nan ka ci shi? In ka ce kifi ba a yankawa, to waye ce? A ina Qur'ani ya ce ka a yanka? Ai Qur'ani bai ce ka a yanka ba. Sunna ce ta nuna cikin mushen da Allah ya ce kar a ci banda na kifi. Amma shi Ubangiji ta inna ma harrama alaikumul maitata, duk mushe haramun ne, kifi ko ba a yanka shi, matacce ake cin sa. To waye fitar da shi daga ciki? Sunna ce manzo Allah ya ce uhillal lana maitatani waddamani, an halatta mana jini biyu da mushe biyu. Da aya ta ce duk mushe da duk jini, to amma banda bibbiyu, mushe biyu na fara da na kifi. Halal ne a ci fara kuma ba ta buƙatar yanka, halal ne a ci kifi kuma baya jiran yanka, mushe ne amma na halal. To haka jini biyu, hanta da saifa, waɗannan dukkaninsu kamar jini ne. Da za ka ajiye su ko ka sa bulugari ka burga su, za ka ga sun koma jini. Ƙur'ani kuma ya ce kar a ci jini. Waddama, to amma banda jinin hanta, banda jinin saifa, sannan kuma banda jinin da ba na jijiya ba, jinin nama. Shi yasa a wani ayoyin sai a ce daman masfuhan, jinin mai kwarara. Jini mai kwarara shine na jijiya. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahama khinzirin fa innahu rijis. To da haka akwai abubuwa da yawa da in a hankalce zaka gane cewa akwai baragada a cikin aƙidar. To amma dai shedan ne da shedanu. Wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Mun taɓa tattauna da su, ina jin na taɓa baku labari. Abin mamaki, in ka biyo ta nan wata fasarar da za su yi wa aya sai ka tuntsire da dariya. Abin dariya ne, ba abin ka saurara ba, abin dariya ne. To amma sai dai mai ƙarancin ilimi mara sani, to za a iya sa masa shakka da shubuha, kuma in akwai rabon bata to wannan kuma wani abu ne na daban. Mafi sharrin abin da suke yi bayan sun ƙi hadisan, zagi da la'antar sahabbai. Shi yasa tafiyar su ta daidai da shi wannan mutumin. Suka yi ta yunƙurin goya masa baya, suka yi ta propaganda in amma kaza kaza. Akwai wani babban dan shine shugaban yan Qur'aniyun na Kano, ya kira ni lokacin da za a yi abin, yace malam ina roƙon alfarma ɗaya. Nace me kake so? Saboda tun daga wannan tattaunawar muka saba da shi. Sai ya ce ina son abu ɗaya, wai in za a yi wannan tattaunawar in kai shi a tafi da shi. Nace to ai ni ma ɗan kallo za ni, ni ma ɗan kallo za ni. Kuma in ka yadda shi malami ne ya isa shi kaɗai ma gayya, ai ba buƙatar rakiyar ka. Shi da ya je da littafi 500, kai da na san tsiga yau zaka tafi ba da littafi ko ɗaya, kai da zaka je kundin ka zaka yi ta kawowa, a ce ka za ka yi gaddama ta can, a ce ka za ka yi gaddama ta can, shikenan. Kuma in an ce waye magabacin ka, baka da shi a littafi. Yau ne kamar kai ake wa sabon wahayi, kana fasara Qur'ani yadda ka ga dama. Duk da su kansu zaka sha mamaki, dan shi lokacin bayan mun yi tattaunawar mun gama, muka zo yin sallah azhar da al'asar, duk sai na ga ya bi mu. Sai na zo na ce to ya kuma kake bin mu? Mu sallar mu ba irin taka bace, mu hadisai suka fassara mana sallah. Yace a ka ai wannan magana. Sai ake gaya mun cewa ai su hawa hawa ne. Akwai waɗanda a sallar su in sun yi ruku'u ba sa dagowa, tunda Qur'ani ta yi warka'u bai ce ba warfa'u, da haka su a ruku'un ba a dagowa, wai sai dai ai sulu a tafi. To shi kansa sulin waye ce a yi shi? Ai shine abin tambaya. Abin mamaki, wanda ya kawo maka warka'u shi ya ce in kai ruku'un ka dago, sai ka ce na yadda an ruku'un amma ban yadda in dago ba. Wannan wanda irin sakarci ne. To shari'a ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahir kada in samu wanda yake faɗa irin wannan magana a cikin ku. Da haka mutuni manzo Allah ya gaya mana za a yi wannan shiririta, kuma ya ce kar a iya gamma a ciki. Kuma muna fata Allah ya ci gaba da tsare mu kar a gamma a ciki. Da haka Qur'ani tare da sunna yake. Ubangiji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya faɗan son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. To ina abin da ya faɗa? Kai ka ce ba hadisai, to Qur'ani ya ce annabi yana faɗa, to ina yake? Kai kuma ka ce babu. Kaga ka karyata Qur'ani da kanka. In an ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, sai ce ai Qur'anin ake nufi. A To in Qur'anin ake nufi na me kuma za a an ce abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙa, wanda ya hana ku ku hannu. Ana nufin wanda ya zo muku da shi wanda baya cikin Qur'ani, wanda ya hana ku wanda hanin bai zo a Qur'ani ba. Domin in hani na Qur'ani ne ba a cewa annabi ne ya hana, sai dai a cewa Allah ne ya hana. Amma yanzu ana magana ne akan shi kansa annabin, Allah ya ba shi fawa ta ya ce halal ya ce haram. To da nasa halal ɗin da haram da na Qur'anin wanda daman ba cin karo, ƙarin bayani ne, ku haɗa biyun, ku haɗa biyun. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu. A gurguje ya ƴan uwa, kamar yadda aka saba ji kwana biyu da suka wuce, a Risala Foundation ta shirya yunkuri na kai ziyara gidajen mabukata, kama daga gidan gyaran hali da gidajen gajiyayyu da makamantan haka. To yau Allah cikin hikimarsa kusan tun jiya a wannan satin gabaki ɗaya ma dai hidimar muke ta yi. Yau mun yi sammakon fita, duk da dai ba ta sassafa ba. Mun fita wajen kimanin ƙarfe 10:40, inda muka tafi gidan gyaran hali na Dawakin Tofa, inda muka je muka gana da 'yan uwa na can, muka ziyarce su, muka kai musu kayan tallafi tare da yi musu ƙwarya-ƙwaryar wa'azi. Sun yi addu'o'i na farin ciki da fatan alkhairi, kuma mun gaya musu cewa wakilci ne na al'umma muke yi, muna fatan cikin halin da suke na buƙata to su yi mana addu'a, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana baki ɗaya, domin yana daga cikin lokutan amsa addu'a mutumin da yake cikin halin kunci da matsatsi, wanda kuma kowa ya sani a yau a Najeriya wanda yake waje ma yana cikin halin kunci da matsatsi, ina kuma ga wanda yake cikin gidan gyaran hali. Abin da zai ba ku mamaki, ana cikin sanyi amma wasu rigar sa ba su da ita. Ana cikin sanyi ba maganar bargo, to ballantana kuma da suka ga gurasa, abin ya ba mu mamaki. Wato hikima da shi shugaban tsaron gidan ya ce, malam ba za ku fara wa'azi ba sai mun raba musu kaya. Na kasa fahimtar wannan, sai ya juyo ya raɗa min ya ce, ai in za ku ga amsawar da za su yi in suka ga kayan, to wa'azin zai fi shiga. Ana ɗaga magi suka ce kaza, wallahi abin tausayi. Haka aka irga musu magin nan da muka kai musu, muna kallo bakwai bakwai. A ƙarshe ma wasu ba su isa ba, ƙwaya bakwai fa, ba jaka bakwai ba. Da na dawo gida nake gaya wa iyalina, mun je mun kai magi, kin ga yadda ake murnan magi? Ta ce jaka jaka, na ce ba jaka ba, ƙwaya ƙwaya. Wanda kai a wuni ɗaya wannan ya bai kai na girki ɗaya a gidanka ba, ma murna suke yi. Mun yi musu nasihohi da abubuwan da suka dace. Abin da ya kamata ko da yaushe mu sani, ba wanda ya wuce Allah ya jarabce shi ya kai shi wannan wajen. Duk wanda baka tsammani zaka iya samun sa a wannan wajen, kamar yadda su ma na gaya musu dan hankalinsu ya kwanta. Samun mutum a gidan kurkuku ba falan ɗaya yake nuna bai da gaskiya ba, akwai jarabawa ta rayuwa. Yanzu cikin abin da suka gaya mana abin kai kuka, wani yaro da aka kawo shi gari ya je ya sata a injin niƙa, kuma aka yi bincike aka tabbatar gidansu ne aka yi wajen kwana 3 ba a ci ba. Ya zo ya saci garin nan suka kai suka yi tuwo, ga ma ragowar garin ga tuwon an kama red handed. Amma alƙalai suka ɗaure shi shekara 1 ko tarar 20,000. Shekara 1 ko tarar 20,000. Wallahi da wannan muke kira ga alƙalanmu, dan Allah a rinƙa yin hattara, a rinƙa yin hattara, a rinƙa yin hattara. To akwai wasu abubuwan da yawa wanda zaka ji irin waɗannan wanda za su ɓata ma rai, za su sa ka zubar da hawaye. Da ka karka zata wa duk wanda ka gani a gidanka so cewa ba mutumin kirki ba ne ba, akwai kaddara ta rayuwa. Kamar yadda muka sani, annabawan Allah sun shiga kurkuku. Annabi Yusuf Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Allah ya sa shi a kurkuku dan ya isar masa da wani sako kuma ya bashi wani darasi na musamman. Kuma wannan darasin dan ni da kai aka yi. Allah ya ɗauki Yusuf duk da ƙaunar da yake masa. Kun ga dai kirarin da manzo Allah ya yi wa Yusuf a gaban sahabbai, annabi ya ce kun san waye babba ɗan babba? Sahabbai suka rinka kama kama su ce wane kenan, wane kenan. Annabi ya ce duk ba ku canko ba, Yusuf shine babba ɗan babba, ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, ɗan jikan annabin Allah. Yusuf ɗan Yaqubu, ɗan Ishaqa, ɗan Ibrahim. To amma Allah ya ce mun jefa shi a kurkuku. Falabisa fi sijni biɗa sinin. Muka bashi ya zauna a kurkuku shekaru masu yawa. To kaga wannan kenan. Mun ba su misalai sau da dama gidajen kurkuku sukan zamo sila ta ɗaukaka. Allah yana kai wasu don ya karkaɗe musu fayil ɗinsu, sannan ya ba su wata daraja su ɗaukaka.
Sarakuna da yawa sun yi zaman gidan kurkuku, shugabannin ƙasa har a Najeriya. Na taɓa kai ziyara kurkukun Yola, aka nuna min ɗakin da Obasanjo ya zauna, aka ce a can Obasanjo ya zauna, kuma daga nan sai Bila. Sarkin Kano Malam Sunusi na biyu mai murabus ya yi zaman kurkuku, ya zauna a Sokoto, kuma Allah ya zo ya bashi mulkin Kano gwargwadon lokacin da Allah ya ɗiban masa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah a kurkukun ma ya mutu. Shi a kurkuku ma ya mutu. Malaman garinsu wanda suke tsama da shi, da aka samu gwamnatinsu da take jin maganarsu, suka ce kawai abin da suke so mai wannan mulkin ya musu, ya ɓoye musu Ibn Taymiyyah, a daina jinsa a waje, ba laifin sama ba na ƙasa, kawai aka kama shi aka kai shi kurkuku. Kuma ajalinsa a can Allah ya ɗiban masa rayuwa. Littafinsa Majmu'ul Fatawa mai mujalladi 50 a kurkuku ya rubuta shi. A kurkuku ya rubuta shi. Shine yake faɗa wasu kalmomi masu banƙaye. Yace ni fa ba abin da maƙiyina zai yi bani haushi, Allah ya gama min duk alheri. Yace idan maƙiyina ya kama ni ya kulle ni, ya bani damar tilawa Qur'ani. A waje ganawa da mutane, amsa fatawoyi, darasi, ya hana ni tilawa cikakkiya. In ka kulle ni, ni damar tilawa ka bani. Kuma ɗan uwansa yana ziyartar sa duk ranar Juma'a, sukan yi musaffa. Juma'ar da ya mutu sun yi musaffar Suratul Rahman. Ibn Taymiyyah shi yayi karɓar ƙarshe, ya sauka a ƙarshen innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wannan ita ce ayar ƙarshe da ya karanta, sai aka ga ya daina motsi, ashe mutuwa yayi. Sai fitar da gawarsa aka yi, aka je aka yi masa sutura, aka binne shi. Yace idan maƙiyina ya kore ni daga garinmu, ya kore ni in je in yawon buɗe ido, in daɗa gamuwa da malamai na duniya, in samu gogewa. To da haka Ibn Taymiyyah a gidan kurkuku ya mutu. So da haka Allah subhanahu wata'ala yana jaraba bayi da duk abin da ya so ya jarabce su. Allah madaukakin sarki, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Allah, jarrabawar da kai mana mu na wajen da su na cikin gidan duka ba mu ikon ci. So da haka sun yi fatan alkhairi, sun yi addu'o'i. Kamar yadda na gaya muku, ziyarar mun shirya ta waje uku ne, waje huɗu kai, gidajen kurkuku na wajen gari guda uku. Yau an je Dawakin Tofa, an je Gwarzo. Da haka yanzu kuma akwai ranar da za mu sa, ba ma faɗa in public cewa ga inda za mu, in za mu sanar, kamar yadda na faɗa jiya a wajen karatun Dala cewa da yau za mu fita, wanda yake so ga inda za mu haɗu, mun je sai mu faɗi ina za mu. Dan tsaro ba dan tsoro ba. An kai drum na ruwa irin katotan nan mai kamar abin nan, mai kamar drum dai, irin na chemical na roba. Saboda kafin mu je gidajen, bayan kayan da muka haɗa, sai da muka tura wakilai suka je suka gaggana da su, sannan suka faɗa mana me suka fi buƙata, saboda kuma kuɗin da muka samu mu san me za mu sai musu. To da haka cikin abin da suka gaya mana, suna buƙatar mazubin ruwa saboda alwala da wanka da buƙatun yau da kullum. To sai muka sayi irin wannan makama kandararruka na roba. Da haka su wannan gida mun kai musu guda ɗaya. Akwai wani bawan Allah da ya ba mu abin nan, me yake da suna, dila ta barguna. To cikin wannan bargunan mun ɗeba musu guda 25. Allah da ikonsa suka ce wallahi kwanan nan suka gama raba bargo, mutum 24 ne ba su samu ba, sai muka je da 25. Amma dai duk da haka ina jin sai da muka ragowar guda huɗu suka rage, muka ce to su sa a sto, saboda gida ne kullum ana shiga ana fita, gobe wani zai iya shigowa. Mun kai musu rigunan sanyi guda 27, mun kai musu wanduna na jeans na gani na faɗa guda 17, mun kai musu t-shirt guda 16, mun kai musu hular sanyi guda 16, safar sanyi 19, tabarmi manya-manya ɗin nan masu faɗi guda 5 dan sallah, sannan man shafawa katan 2, sannan sai turare guda 3, sai kuma gurasa falle-falle guda 100, da sannan sai magi leda 8, sai magunguna na sha, paracetamol, flagyl, acid da dai sauransu. To sannan cikin abin da suka yi mana ƙorafin, suna so a samu malami mai karantarwa. Da yawa za ku ga gidajen kurkuku mutane sukan shiga ba a shirye ba, amma sakamakon samuwar waɗansu masu karantar da su sai ka game sun fito shiryayyu. Yanzu cikin abin da nake ji, na san kuma da yawa kun ji Major Janar Hamza Al-Mustapha yana faɗa cewa na daga cikin lokutan da ya mora a rayuwarsa ba zai manta da su ba, zamansa a kurkuku. Ya samu damar karatun Ƙur'ani mai yawa da sauransu. Wanda wannan dama ce idan Allah yana so ka haddace daga alamtara kaifa zuwa nasi, ya ga a waje kaki, kai ba za a kama ka a kai ka makaranta allo ba.
Wallahi kai baka san ka kai kanka makaranta ba, ka yi girman da ba za a kai ka ba, kila ka zama uba da 'ya'ya da kaza, kuma shi Allah yana son ka da alheri, to sai ya shirya maka wani waje, sai a kai ka gidan kurkuku, sai a haɗa ka da wani ya saye ni, kuma ba za a sake ka ba a waiwaye ka sai ka kai minal jannati wan nas. To daga ka kai minal jannati wan nas, sai ka ga duk wanda suka hana a sake kan sun haƙura, sai su zo su ce a sake ka yanzu. Kuma Allah ne ya shirya, shi yake so ka karanta alamtar kaifa zuwa nas. Ai Allah akwai hikimomi. To da haka Allah yana da hikimomi da yawa. Da haka sun mana korafin wannan, kuma Allah cikin hikimarsa mun ɗauki malami su kutun mun kai musu. Da haka yanzu akwai malamin da zai rinka karantar da su Qur'ani da kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallah da yi musu kuma limanci gwargwadon iko. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Yau wato sannan akwai gyaran bohol, suna da bohol a wajen ya lalace, to mun ba da kuɗi a gyara. Yanzu nan ma ake bani rahoton sun yi waya cewa har an gyara, kuɗin sun yi ragowa, su dawo mana da su, mun ce a su ajiye su a can saboda yau da gobe. So dai irin wannan rahoton mu kenan na gidan gyaran hali na Dawakin Tofa, wanda yake da mutum a yau mun tadda mutane 89. Jiya sun ce kamar 90 ne, ɗaya ya fita. To da haka sai yau sai muka tadda mutum 89. Na Gwarzo shi ma dai kusan makamancin abin da aka kai ɗin nan ne a nan. An kai drum ɗin ruwa ɗaya, an kai can bargo guda 20, rigar sanyi guda 20, wando jeans guda 14, t-shirt guda 13, hular sanyi 10, safar sanyi 15, man shafawa katan ɗaya, turare guda uku, gurasa falle 100. To sai dai su kuma a can Gwarzo ba hayarsu masai ta gargajiya tasu ko sokawai ce? Sokawai ce ta rubta har an yi wata. To amma kuma da ta rubta ba a cike ta ba, warin kashin yana damun su, shi kansa barazana ne ga rayuwarsu da lafiyarsu. To lokacin da muka tura a je a yi bincike, sai suka gaya mana cikin matsalolinsu akwai da za a samu ƙasa a cike musu wannan wajen. To da haka mun sai tifar yashi guda cewa a cike musu tifar ƙasa don a cike wannan wajen. Da sannan su ma an kai musu magi leda 8, an kai magunguna paracetamol, Flagyl, acid da dai sauransu. To wannan rahoton mu kenan guda biyu na waɗannan gidaje da muka je. Fatan mu dukkan wanda ya ba da taro da sisi, Allah ya sa mu tare a cikin ladan. Waɗanda suke da niyyar bayarwa ba su da abin bayarwa, Allah ka hore ka sa mu tarayya a cikin ladan. Dukkan waɗanda suka yi wannan hoɓɓasa suna da buƙatun su keɓantattu, muna tawassuli Allah ka biya musu. Mu ma muna da namu, Allah ka biya mana. Sannan muna da bukatu da damuwoyi da muka haɗaka a kansu da wanda muka bambanta, Allah Maɗaukakin sarki duk kafi mu sanin su, Allah ka yaye mana. A yanzu ake gaya min akwai wani bawan Allah shi ma daga yana kasuwanci a garin Okene, amma haifaffen jihar Kano ne, kuma masoyi ne, ɗalibin ilimi, yana bibiya wannan karatu ko da yaushe, ya turo da tasa gudunmawa 5,000 gata. Sannan akwai wani bawan Allah ta hannun Malam Aliya'u, shi kuma wanda ya bayar da 15,000 ga su, da haka ga 20,000 insha Allah za mu sake sa su a cikin asusu. Allah maɗaukin sarki ya biya bukatun kowa da kowa. To sannan akwai neman addu'o'i, to Allah ya saka da alheri. Akwai neman addu'a, wani bawan Allah yake sanar da ni yanzu cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, muna neman addu'arka da ta ‘yan uwa sakamakon garkuwa da aka yi da wata baiwar Allah da ‘yarta, amma har sun kashe ‘yarta ta saboda ta ƙi yarda su yi lalata da ita. Allah ya karɓi shahadarta, kuma insha Allah ita ta yi riba, su suka yi asara. Ita wannan ranar ba za ta ƙara ba, daman ita ce ranar ajalinta, ita ce ranar ajalinta. Allah ya karrama ta da wannan. To mune mata fatan alkhairi da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna makoma. Su kuma in suna da rabon shirya, Allah mai yalwar gafara ne, Allah ya shiryar da su. Amma in dai ba su shirya ba, to su sani ita fari ba ta yi, su kuma su suka yi asara. Su yanzu ba su san ta yaya za su mutu ba, kuma sun riga sun ɗauka wa kansu zunubi, kuma ko ba daɗe ko ba jima za su je su tar da shi. To da ka ita ‘yar ta ƙi yadda a lalata da ita, aka kashe ta. Ita kuma uwar suka ce amma na'am.
Ba da lada.
Ita kuma uwar suka yi lalata da ita, a kuma kai bayan sun kashe ta wai suka yi lalata da gawar, sannan suka ƙona gawar. Ita kuma mahaifiyar ta sun harbe ta a ƙafa, suka nemi kuɗin fansa miliyan 5.
Aka kai musu 4,960,000, 40,000 ne babu, amma har yanzu sun kisa yadda su sake su. Sun latsa sun ga jini. Allah ya kiyaye. Ku ci gaba da zikirin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Insha Allah Allah zai kuɓutar da ita in dai da sauran rayuwarta. Muna roƙon Allah madaukin sarki da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka ya kuɓutar da dukkan wanda ya samu kansa irin wannan hali na al'ummar musulmi. Allah madaukin sarki kuma ya kame hannun waɗannan 'yan ta'adda daga al'umma. Muna da sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, ɗaya daga cikin dattawan wannan gari mai albarka, Alhaji Dr. Aminu Alasan Ɗanta ta CON, Allah ya kare shi da lafiya, kamar yadda ya saba ayyuka na alkhairi, a wannan rana ta Asabar mai zuwan nan yana da lancin na gabatar da wani littafi na shari'ar musulunci. Littafin sunansa Tabsiratul Hukkam na Ibn Farhun, wanda fassara shi aka yi da Hausa dan dai a yada addini kuma dan an matso da nesa kusa ga masu neman ilimi da shari'a. Wannan taro za a gabatar da shi a Jami'ar Bayero Sabuwa, BUK New Site kenan, a ranar Asabar 12 ga wata na Jumada Thani, hijira 1443, daidai da 15 ga watan Janairu 2022. Za a fara taro in Allah ya yarda da ƙarfe 10 na safe a ɗakin taro na Convocation Arena, inda aka gabatar da taron ƙaddamar da littafin Muwaɗa na malaminmu marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Biyu ke rayuwa kenan. Da haka muna fatan Alhaji Amin Ɗanta ta Allah ya ƙare shi da lafiya. Wannan hidima da ake ta alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zamo sanadin tsira. Allah ya albarkaci zuri'a, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zamo sadaka jariya. Ga dukkan wanda ya bi mu karatu a yau ya san cewa karatu ya zo ƙarshe. Idan Allah ya raya mu, rana ita yau ita ce ranar khatma, ranar saukar littafin Riyadus Salihin, littafin da kamar yadda nake faɗa ya kwaso tsawon zangon shekara 13, 13. Ina kyauta zaton 2009 muka fara wannan karatun, a yau gashi muna 2022. Tun lokacin babu kyamarorin ɗauka, babu waya. Ban manta ba, wani saurayi Alhajiji, ko yana nan yanzu oho, shi yake zuwa da wata katuwar rediyo yake ɗauka a nan. Shi yasa zaka ga karatun a farko babu record, saboda ba a yi recording ba. Mun rasa mutane da yawa wanda insha Allah in mun zo wannan katama za mu bi ta su, za mu musu addu'o'i na musamman. Ladanin da aka fara karatun da shi a wannan masallacin babu shi a yau. Akwai dattawa tsaiko tsaiko wanda nakan iya hararo su da tunano su, waɗanda muka yi ta rashin su lokaci lokaci a wannan masallaci. Allah maɗaukin sarki ya ji kansu da rahama. Wanda insha Allah a wannan rana da za a yi katima, ba ta gama karatu ba, domin mun tsara abin, 'yan kwamiti sun ba da shawarar abin ya kamata cewa a samu wani halarta na wasu daga cikin malamanmu don su zo su albarkace mu. Jiya na yi tattaki na je gidan Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ya amince cewa shi zai zo ya mana bayanin khatma. To amma ba rana ita yau ba, sai dai ƙila mu mai da shi sati mai zuwa na biyu na sama ne ko kuma na sama can, saboda akwai malam yana da wani program takaitacce a wata Laraba cikin Laraba biyu ko uku masu zuwa nan gaba. To da ka kila mu yi sauka, sannan mu jira da sati ɗaya, sannan sai kuma mu zo mu tare da shi, sai kuma mu yi bitar abubuwan da ya muka karanta tare da sa albarkar shi malam. Kamar yadda kuma a lokaci guda akwai wasu malaman da za mu gayyato, duk da waɗansu ban je na same su ba tukuna, ina bin su kafa da kafa don girmamawa da neman albarka. Akwai babanmu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab, wanda shi ma muna sa ran insha Allah zai albarkace mu. Da haka zan je har gida kafa da kafa in gaya masa. Idan wannan sako ya ishi malam, to ba shi ne saƙon ba, malam zan zo da kafa da kafa. Allah ya kare su da lafiya baki ɗaya da mu baki ɗaya. So da haka dai wannan kusan shine abin da muke da shi a yau. Insha Allah sai Allah madaukin sarki ya haɗa mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Ba da lada.